فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 26 kenan. Da bakwai, akwai bambanci da
28.
A karanta da bakwai kenan daga sarki musulmi. Na 27 ga watan Jumada Rabiul Akhir, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 62 kenan ko? Ya za mu tashi farkon ta 63 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك، فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Na Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawari gare ku, wa rafa'na fawqakum tur, muka ɗora muku dutse a saman ku, khudhu ma atainakum bi quwwa, muka ce ku riƙe abin da yake gare ku na Attaura da kyau, wadhkuru ma fihi, sannan ku rinka tuntuntunin abin da yake cikinsa, la'allakum tattaqun, in kun yi haka za ku samu takawa. Summa tawallaytum, sannan kuka juya baya, min ba'di zalika, bayan alƙawarin da kuka ɗauka. Falaula fadlullahi alaikum, da ba dan falalar Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, la kuntum min al-khasirin, da kun kasance cikin taɓaɓɓu. Na fata an gane. Wannan ayoyi da muka karanta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce lokacin da Annabi Musa ya dawo daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, bayan ya gama munajati da Allah, an ba shi wahayi, da ya dawo ya faɗa musu, sai suka ce a'a, mu ba za mu imani da wannan wahayin da ka zo da shi ba, mu ma sai Allah ya gaya mana mun ji kamar yadda ka ji daga gurin Allah. Ma'ana sai mun ji kiri-kiri kamar yadda Allah ya gaya maka kuka yi zance da Allah, to.
To mu ma ni Allah ya faɗa mana mu ji haka sannan za mu ji. Kaga bijirewarsu da manzancin Annabi Musa da bijirewarsu da littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar musu ta hanyar Annabi Musa, to wannan sai ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya umarci mala'ika, aka ce a sauko musu da dutse kansu su gani kiri-kiri gashi, sai a faɗa musu cewa ko dai ku ba abin da muka umarce ku da shi, ko kuma a saki dutsen nan a kan ku ya tasiri ku gaba ɗaya ku tashi daga aiki. Ina fata an gane. To daidai lokacin da dutsen yana kansu suka hango, sai suka faɗi suna sujjada. Wayan kana sun yi sujjada ne a karkace, gefe ɗaya ɗan yi sujjada, gefe ɗaya kuma yana ɗan hangowa akwai dutsen ne ko babu. To shine a lokacin suka ce mun ji, mun ji, sami'na, mun ji. Na fata gane. Ana ɗauke musu dutsen suka ce wa asaina, mun sa. Dama sun yi ne domin su hana kansu ga barin fada wannan azaba. Ana ɗaukewa sai suka ce a sun fasa wannan imanin da suka ce sun yi a karan farko. Allah ya kiyaye. Wanda kuma Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa da a ce sun riƙa da kyau, sun yi abin da ya dace, to da sun samu takawa. Kenan ba a yin addini a samu imani, a samu takawa da kyau, sai an yi riko da abin da Allah subhanahu wataala ya turo ta hanyar annabawa. So da su kaɗai ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba wa saƙo zuwa ga al'umma, ya za a yi addini, ya za a yi mu'amala, ya za a yi a gyaru. Shi yasa ana kaucewa wannan sai ga an shiga da na fata na sai Allah ya ce sun mata wallaitum min ba'di dhalik, sai kuka juya baya bayan alƙawarin da kuka ɗauka na cewa za ku yarda, za ku karɓi kaza da sauransu. Sai Ubangiji ya ce da ba dan falalan Allah gare su da rahama ba, da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su sun zama cikin taɓaɓɓu. Za ku ga ba halakar da su duk a wahida ba, ana ta ba su dama, in sun nemi kaza a yi musu, in sun nemi kaza a yi musu, saboda ne falala ta Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ba wai azabtarwa ce a gare shi ba, a'a, duk abin da ake faɗa na kaza gargaɗi ne, inzami ba a so a yi shi. Yasa aka ce in kai kaza za a yi maka kaza, in kai kaza za a yi maka kaza, saboda ba a so a gabatar da abu. Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fis sabti, kun san labarin waɗanda suka wuce gona da iri a cikinsu game da sha'anin Asabar. Fa qulna lahum, Allah ya ce sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku zama birrai kuna taɓaɓɓu. Faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha, muka sanya hakan ya zama izina ga alƙaryar da suke maƙotansu suke koye da su. Lima bayna yadayha wa ma kalfaha, da wanda za su zo bayan su, mu kenan, wa mau'izatan lil muttaqin, sannan ya zama wa'azi ne, mau'iza ne ga wanda suke masu ainihin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, cikakkiyar kissa tana nan cikin Suratul Araf, za mu tarar da ita insha Allah. Akwai wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu a zamanin Annabi Musa, cewa ya halatta a kowace rana su fita su je su yi su na kifi, amma bai halatta ba su je su yi su ɗin kifi ranar Asabar. Ka haramun ne su je su yi farautar kifi ranar Asabar. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya sanya musu. To sai ya zama, tunda kun san duk umarni na Allah yana haɗe da jarabawa, za a ga shin za ka yi haƙuri ko a'a za ka wuce. Sai ya zama ragowar ranaku idan suka fita su, sai mutum ya je ya daɗe ya sha wahala, amma sai ga ko tana bai samu ba. Amma ranar Asabar kuwa sai ga kifi yana ta tsalle a cikin ruwa, yana ta tsalle, yana wasa, yana fitowa, yana kaza da kana hango shi yana hango ka, amma ba yau an haramta su. To da suka ga haka sai suka yi wata hila, suka yi dabara. Ranar Juma'a sai su je su sassa koma fatsarsu, kowa ya kakkafa tasa ya kakkafa. Washe gari Asabar in kifi ya fito yana wannan wasan, duk sai ya shiga cikin wannan fatsa ɗin. Idan ya shiga, su kuma Asabar ba su, ranar Lahadi sai su fito Sai su kame, sai su tafi da shi. In aka yi musu wa'azi sai su ai ba ran Asabar muka yi ba. Na fata an gane, kamar yadda aya ta faɗa mana a Araf cewa mutanen sun kasu gida uku ne. Ko akwai waɗanda su suke wannan dabara, suke zuwa su yi farautar su je su ci abinsu. Akwai wanda kuma suka ce ba za su yi ba saboda wannan hila ne da haramu ne, bai halatta ba, mu ba za mu yi ba. Sai kuma suke musu wa'azi, suna gaya musu cewa abin da kuke bai kamata ba, ba daidai ba. Ba su zakewa wannan alfasha ɗin ba, amma ni ba su kuma wa'azi ba a lokaci guda. Wasu malaman suka ce an haɗe su, an halakar da su cikin waɗanda suke su ma sun yi su, saboda hukuncin su guda, me yasa ba ku musu wa'azi ba, me yasa ba ku musu gargaɗi ba? Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, saboda ba su yi abin a zo a gani ba, ba su yi abin ma da aya za ta ambace su ba, za ka ba su da matsayin da za a ambace su, za a yi bayanin su da sauransu. Na fata an gane. Ashe kenan idan mun kalli saƙon da kyau, mun kalli ayar da kyau, tana nuna mana babu hila a shari'ar musulunci. A zo a hara kaza, kai kuma sai ka tafi kai wata dabara, sai ka rinka amfani da wani abu kana yin wannan abin, to ko Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya sani. Kuma kalla yau rashawa da ya ake karɓarta, an canja mata suna. Allah, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya hana mai cin rashawa da mai bayarwa. Yanzu kawai sai ka gana sa mata suna imin alkhairi, ai dan ihsani ne, dan alkhairi ne, an canja mata suna, an yi dabara. Kan wa mutum magana sai ce ai ba rashawa ba ce, ai ihsani ne, ai kaza. Da ka je ka gabatar da laifi, ka yi kara, ka yi kaza, sai a ce to yanzu me kake ganin za ka kawo a fuskanci gaskiya? Kuɗinka gaskiyarka. In wani ba ya fi ka bayarwa, ya fi ka gaskiya. In ya fi ka kaza, ya fi ka kaza da sauransu. Kuma wannan dai hila ne a ci haram. Allah ya kiyaye. To haka za ku ga duk yakan shiga cikin ayyukan. Akan yi hila, sai mutum ya rinka shigar da haram cikin abubuwansa da sauransu. To babu wannan a cikin addinin musulunci. Duk abin da za ka yi, kai abu sai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Ba fata gane, halal a bayyane take, haram a bayyane take. Ba fata gane. Kawai shubha ita kadai ce wacce ita ma kuma shubha aka gaya mana cewa ka nisance ta domin ta fi kusa da haram. Duk wanda ya guji shubha ya tsira da mutuncinsa, wanda ya fada masa to lalle ya taɓa mutuncinsa, ya kaza da mutuncinsa da sauransu. Na fata gane. Amma duk abin da yake wannan abin haram ne ba halal ba ne, kowa ya san shi. In kana yin sa baka shakkar kowa ya gamu da kai. Amma duk abin da yake haramun ne ba daidai ba ne, ɓuya kake, ba ka so a gane cewa kana yi. Kamar yadda ya tabbata cikin wani hadisi ya ce laifi shine duk abin da yake a ranka kake jin ba ka so a ganka kana yi. Shi kwa daidai albir shine duk abin da in kana yi ba ka shakkar kowa ma ya ganka. Haka wannan shine albir. Wanda ya to masallaci zai fara ɓuya, yana ganin ba su a hango shi ya to masallaci, ba zai yi ba. Amma da mutum ya ɗauko taba zai fara busa, an yi hango wanda yake jin kunya, sai ga ya kasa da hannun ya miƙe shi, kamar ba wani abu yake ba, kamar kaza, saboda akwai kunya, akwai kaza da sauransu. Haka mutum ya to da matar da ba tasa ba, ya ga wanda yake jin kunya, kuya yake, Allah Allah yake, ko ka ji ya baya wayan cewa yana cewa to ai ta daidai can zaki bi inda dama nake kwatanta miki, yana so ya nuna cewa ai ba tare suke ba, ai kaza da sauransu. To kaga wannan laifi ne karara. Amma inda iyalinsa ne, matarsa ce, ba wanda zai ji, sai dai in wal Allah ba ke shiga ta Garba shine a nan kuma zai yi kaza da sauransu. Bidaka babu hila a cikin addini wacce za ta sa ka saba wa Allah ko ka ainihin aikata haram. Ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce, sai ka zauna lafiya, sai ka yi rayuwarka zuciyarka a sake ba tare da wani abu yana zuwa yana ainihin dawo maka ba. Za ka mun ji yadda Ubangiji subhanahu wataala ya aikata gare su. Da wannan ne a cikin camfe-camfe da Hausawa suke da shi ake cewa haramun ne mutum ya yi su ranar Asabar. Na fata an gane. Haramun ne mutum ya yi su ranar Asabar, wanda kuma wannan su ranar Asabar ba haramun ba ne. An haramta shi a zamanin Annabi Musa alaihi salam, Amma ba haramta shi a zamanin Annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. To idan ka kuna da katon ruwan ku, in dai ba mai cin mutane ba ne, ya halatta ka je ran Asabar ka yi su ɗinka. In kuma kaga ana tafiya, sai ka haƙura, sai ka dakata. Kenan su ranar Asabar ba haram ba ne, ya halatta a je a yi su ranar Asabar. Amma a shari'ar Annabi Musa ba haramun ne mutum ya je ya ne ya ainihin yi su ranar Asabar. Na fata gani. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. A lokacin da su masu yin su din wanda ba a tseratar da su ba, hukuncin da Ubangiji subhanahu wataala ya musu shine ya mai da su birrai. Na fatan gane. Wa in kana malaman tafsiri sun tattauna, wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa a'a, ba wai an mai da su siffar birrai ba ne, zuciyar ce aka mayar da ita ta dabbobi, amma a zahiran haka mutane ne suke tafiya, amma zuciyarsu an mai da ita ta dabbobi ne, an mai da ita ta birrai. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, an mai da su biri ne zahiri da halitta da zuciya da komai. Wasu daga ciki suka ce samarin cikinsu su aka mayar birrai, tsofaffin aka mayar da su kamar alade. Wasu kuma suka ce a'a, gaba ɗayansu aka mai da su birrai. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Gaba ɗaya Allah ya ce ku zama birrai kuna ainihin taɓaɓɓu. Sannan kuma sai malamai suke cewa kwata-kwata ba su wuce kwana 3 a duniya ba, saboda ai an yi nasak nasu ne, wanda aka yi nasak kuma suka ce galiban za a ga baya ci, baya sha, baya kaza, kawai yana rayuwa ne, yana tafiya haka, yana mu'amala irin yadda birrai da kaza da waye suke ainihin mu'amala. Na fata an gane. Da haka ba su wuce waɗannan kwanaki guda 3 ba. Kuna nan kunu kiradatan khasi'in, suna ainihin taɓaɓɓu, suna taɓaɓɓu, suka zama birrai. Shi yasa malamai suke cewa al'ummar Yahudu al'umma ce wacce take da tarihi baki. Ubangiji ya mai da su birrai, an la'ance su, an mai da su alade, an mai da su kaza. Duk wannan saboda ta'annucinsu da wuce gona da iri da kuma yi wa addinin Musulunci tawaye. Amma kuma ku duba ku ga da Allah yadda a yau mutanen kowa so yake jingina zuwa gare su, kowa da su yake so a siffanta shi, irin kayan su yake sawa, irin cin abincin su yake, irin kaza yake yi. Yanzu ko ba kwa mamaki irin abubuwan da suke faruwa, kaga abu ya cika gari, kowa ya ɗauka, kana tambaya sai a ce ai wani mawaƙi ne yake a Amerika. Kan waye aiki ya zo ya baji a garinku, ya yi komai, kowa ya ɗauka. Na fata gane. Ku duba nan da wani rawani da ake a wuya haka, na ga wani wasu yara suna ɗan naɗa rawani a wuyansu, ina tambaya na ce shi ma ai na mawaƙa ne wannan. Kai wani ma baka ma san da abun ba, amma shi har ya gano, har ya yi koyi da sauransu. Sannan ku duba mutum ya ɗaga wandonsa ba tare da ya take ba. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi bayani tun 1000 da wani abu da suka wuce, ba a ɗauka an yi amfani da shi ba, sai da wani mawaƙi ya zo ya yi, sai kuma mutane suka zo suna rububi ana koyi da shi. Ɗaya daga cikin malaman sunna yana cewa matasa sun fahimci sunna, ya ga yanzu gaba ɗaya an daina take wando, aka faɗo masa ai mawaƙi wani ne yake yi abunsa suka koya, ba sunna Annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billah. Ha, ku duba ga sunna ta gemu, kyamatar da aka yi a farkon lamari, ana ganin dan mai mutum zai wani sai da gemu, duk gashi fuskar ka kaza, ka baka kyau, baka kaza, baka kaza. Amma a lokacin da mawaƙan suka zo suna tsayar da gemu, yara matasa mai suka rinka shafawa da giya a gemunsu domin gashi ya fito, suna koyi da su. Kuma dama Annabi ya faɗa mana, duk wanda bai yi ilimi ba, duk wanda bai karatu ba, ƙarshen zamani to zai rinka bibiyar Yahudu da Nasara ne. Annabi ya ce da za su shiga ramin zomo da sai kun bi su. Wallahi da za a samu mawaƙin da zai ce shi a cikin ramin zomo zai rinka waƙa, sai ka samu yan kallo ana ƙara wa ramin zomo girma, ana shiga ana kallon ya yake. Ba abu mamaki ba ne sosai. Ga kwanciya da ake yi, mawaƙi ya zo ya ɗebo kaza ya kwanta ya yi kaza, duka mutane suna yi ba koyi da shi. Ko a ɗiba a ce shoki, a ɗebo kaza, duk ba ana yi ba, koyi da mawaƙa ne.
Ka duk abin da suka yi magana annabi gaske ce. Wallahi abin wanda bai yi ilimi ba, bai sa addini a zuciyarsa ba, sai kaga bai san san da zai zama karan farautarsu ba. Ya sun riga sun gama mamaye shi. Su kuma ina yawan lalata muku cewa su Yahudawa da kuke gani, duk abin da za su su a tsare yake. Za su iya setup na shekara 150 su fara abu yau, amma sun san illar ba za ta fito ba sai nan da shekara 150. Masuniya ƙungiya ce wacce take tun wajen shekaru bayan ka duba tarihinta, shekaru aru-aru, duk wanda ya zo kawai rubuta yake ya dora, na gabansa ya zo ya karɓa, na gabansa ya zo ya karɓa, har zuwa lokacin da za ta yi tasiri, har zuwa lokacin da za a samu kaza. Su san kuɗin da suka fara. A Kano ɗin na an ce suna da ƙungiyoyi na matsafa sun fi 150. Kowace ƙungiya tana da irin abubuwanta, tana da hanyar da take halakar da mutane, tana da hanyar da take bi da mutane da sauransu. In kai ɗan kasuwa ne, za a kira ka a ce to ga hanyar da za ka bi ka yi kuɗi, ga abin da muke so ka rinka yi mana, ga wani tambari da muke so za ka rinka sa mana a cikin kayanka, kayanka zai cika duniya, za a yi ta rububinsa, za a yi ta kaza, sai a baka hoton aljanna sai ka rinka sa. In kai kaza ne, sai a kawo ga wata alama da muke so za ka rinka sawa ko a gidanka ko a jikinka. In dai ka yi wannan, ita ce bauta ga wannan aljanna, shi kuma za a dinga zuwa za a rinka kawo maka abin da ya dace da sauransu. Ku duba, muna kwance suke wannan aiki. Ko ba haka? Muna kwance kawai sai dai muga abu ya mamaye gaba ɗaya, ya yi kaza, sai ga kamar yadda suke ƙoƙarin su halakar da mu, mu ƙoƙarin mu daidan mu ma baya kai haka. Ƙoƙarin su ya fi namu, sun fi mu ƙoƙari sosai sama da mu yadda muke yi. Ko ba haka ba ne? In muka duba ƙauyukanmu da kaza da sauranmu, kafin Islamiyya ta je ƙauye, gidan kallo ya ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Da yawa za ka je ƙauyukan da ba makarantar Islamiyya, amma akwai gidajen kallo. Kaga da'awarsu ta riga ta mu zuwa, da'awarsu ta riga zuwa, ta riga ta mu zuwa. Haka ba za a ga da yawa a cikin falon mu duk muna da kayan kallo, muna da kaza, amma wal Allah in ba a yi sa'a ba sai ka nemi Qur'ani ka rasa a cikin shago. Masu ma aikin su ya fi ƙarfi a ciki. Sannan da yadda ake kallon abin da suke yi na fina-finai da balabalai, da yadda ake karanta Qur'ani a cikin falon a gwada, wanne ya fi yawa? A tun daga nan za ka san cewa da'awar tasu ta fi tamu, ta tafi sosai. Mu muna nan kawai suna ta farautar mu. Kuma su dama sun ce ba burinsu ne mu zama Yahudawa ba. Su ba sa burin mu zama Yahudawa. Me burinsu? Mu zama musulmai a baki, a aikace kuma babu musulunci. Shi ne abin da suke so su mai da mu, ya zama a baki musulunci, amma da kayi mu'amala da mutum sai ga gaba ɗaya babu musulunci. Gaba ɗaya ya aka yi koyi haka, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza da sauransu. Har ka zo da amana ma ka rasa wa za ka ɗauka ka ba, ka rasa kaza, ka rasa kaza da sauransu. Sai a yi ta zagin shugabanni, a yi ta kaza, kuma shugabannin daga cikin mu suke, su ma da tare muke zaune da su, duk abin da ake tare ake, sai suka tafi sai suka zama kenan duk wanda za a ɗauko ma a cikin ire-iren mu ne dai za a ƙara ɗaukowa, shi ma kuma in ya je abin da zai ƙara yi kenan da sauransu. Ya fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye makircin Yahudawa, yadda suka ɓata suka halaka, to abin da suke buri kuma su ne su ɓatar da mu, su halakar da mu. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani. Mun zo Suratu Bara'a za ku ji yadda Allah ya kwance musu zani. Suke cewa Suratu Bara'a da ta fara bayani tana wa minhum wa minhum wa minhum, a cikin su har akwai wanda suka yi tunanin cewa nan gaba za a fara kama suna. In an zo za a ce to da wani, in an zo nan gaba ma za a kara cewa da wani, sai da suka ji tsoron cewa nan gaba sai an fara faɗo sunayensu, saboda yadda ta kwance musu zane ta tona musu asiri. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya ba mu ikon tabbata. Na'am, bismillah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع قلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na hadisi ya tabbata daga marawaita daban-daban, kamar su irin su Ibn Abi Hatim, cewa a zamanin Annabi Musa alaihi salam akwai wani bawan Allah wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi dukiya mai yawa, amma kuma sai dai ba a bashi zuriya ba, ma'ana ba shi da ɗa ko ɗaya, shine wanda ake cewa kalala, an gane ko? Sai dai 'ya'yan ɗan uwansa su ne suka rage masa a duniya, su ne za su gaje shi. Ko da ke wata kissa tana cewa suna da yawa, amma wata tana cewa mutum ɗaya ne. Zance mafi ingancin dai zai fi zama mutum ɗaya ne. To shi wannan bawan Allah sai ya matsu wannan ɗan uwan baban nasa ya mutu saboda ya samu dukiya. A zuciyarsa yake ta ya laita ina ma ya mutu, ina ma ya mutu. Sai shaidan ya zo sai kinsa masa a cikin zuciyarsa cewa idan kana so to man ka kashe shi, in ka kashe shi kawai sai ka ɗauki gawar tasa ka tafi can wani guri ka ajiye ta, kaga daga ƙarshe za a zo a ɗauka abin ne, kai kuma a zo a raba gado a ɗanka maka. Sai ya bi wannan shawara ta shaidan, ya je ya kashe wannan ɗan uwan mahaifinsa, ya ɗauki gawar ya je can ƙofar gari, can gurin wata alƙarya daban, sai ya ajiye gawa. Ana tashi aka tsinci wannan gawa a cikin gurinsu, cewa aka fara tuwa ya kashe wannan bawan Allah. Wannan su ce waɗannan ne, wannan su ce waɗannan ne, har sai abin ya kai zuwa ga yaƙar juna da kashe-kashen juna. Sai wani mai hankali a cikinsu yake cewa, to don me za ku zauna kuna yaƙar junanku bayan ga annabi a cikinku? A je gurin Annabi Musa ma, ai zai iya shari'a, zai iya gano me hakikanin abu. To daga nan suka tafi gurin Annabi Musa, suke gaya masa cewa ga abin da ya faru, muna so ka mana hukunci. Shine Annabi Musa yake ba su labarin cewa Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ku ku je ku yanka saniya. Sai suke cewa izgili kuma kake mana, dan mun zo mun tambaye ka kuma sai ka kawo mana izgili. Na fata an gane. Annabi Musa ya ce ba izgili ba, shine hakikanin abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ku. Suka wahala, suka wahalar abuwa, aka wahalar da su wajen neman saniya. Suka je suka samu wannan saniya da ƙyar a hannun wani yaro, shi kuma ba abin da ya mallaka a duniya sai wannan saniya, kuma ita ma gadar ta yi. Ya ce saboda haka wannan saniyar da kuke gani, in kuna son ta, kuɗin da za a bani ba ku ita shine a feɗe fatar ta, sai a shimfiɗa fatar, sai a cika mun fatar da dinari.
Wannan shine kuɗin da za a bani na iya ba da wannan saniya. Suka je da ƙyar suka yi karo-karo, suka haɗa kuɗi, suka fansu wannan saniya. Sai suka yanka. Dama an ce kun sun yanka, sai su ɗauki wani abu daga jikin saniyar, sai su daki wannan mataccen. In suka dake shi, shi kuma zai farka, zai musu magana ya ce wane ne ya kashe ni. Suka ɗauki wannan, wasu suna cewa jela suka ɗauka, aka je aka dake shi da ita, sai ya miƙe, sai yake gaya musu ɗan ɗan uwana wane shi ya kashe ni. Ya koma ya ci gaba da ainihin mutuwarsa, ba wai tashi ya yi aka rayu da shi ba. Sai aka yi wa wannan bawan Allah hukunci da cewa ba zai gaje shi ba ko? Daga cikin mawani'ul irs, abubuwan da suke hana mutum ya ci gado ko, akwai ne mutum ya kashe wanda zai gada. To haka wannan yana haramta mutum ya ci gado. Haramun ne, ba zai ci ainihin gadonsa ba saboda ya kashe shi. Ka'ida kuma dama ta usulu tana cewa ne, manista ajala shay'an uqiba bi hirmani. Duk wanda ya gaggauta wani abu da lokacinsa bai yi ba, to sai a yi masa hukunci da haramta masa wannan abu. Haka duk wanda ya kashe wanda zai gada baya daga cikin magada, ba zai gaje shi ba. Ina fata an gane. Haka wannan shine a taƙaice kissar da ta faru tsakanin Annabi Musa da mutanensa. Ga abin yadda ya zo a cikin aya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi, tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Annabi Musa yake faɗa wa mutanensa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Ubangiji ya umarce ku da ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, a tattakizuna huzwa, shin yanzu izgiranci za ka yi mana da mun zo muna tambaya? Qal, sai Annabi Musa ya ce, a'udhu billah, ina neman tsarin Allah, an akuna minal jahilin, na zama cikin masu izgilanci, na zama cikin jahilai masu izgilanci, ina neman tsarin Allah. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Kun ji Ubangijin ma nasa ne ba nasu ba ne. Suka ce roƙan mana Allahnka ya faɗa mana wannan saniyar da aka ce mu yanka yaya take, wace iri ce. Kala, sai Annabi Musa ya ce, innahu yaqul, hakika Allah yana cewa, innaha baqaratu, ita wata saniya ce, la faridun, ba tsohuwa bace, wala dhikrun, ba kuma karama bace budurwa, awanun baina zalik, tana tsaka tsakin haka, ita ba ta cikin manya kuma ba ta cikin yara. Fa'alu ma tu'marun, ku je ku aikata abin da aka umarce ku yi. Suka je suka ƙaru neman su suka rasa wacce saniya ce wacce za mu siffanta ta da wannan siffar. Allah bai gane da su ba. Qalu du'u lana rabbak, suka ƙara dawowa suka ce roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, wace irin kala ce, yaya kalar ta take. Ina fata an gane. Kale yake cewa innahu yaqul, hakika Allah subhanahu wataala yana cewa innaha baqaratun safra, wata saniya ce yalo. Kaji kamar saboda sun wahal aka wahalar da su. Ka taɓa ganin bayan saniya? Wata saniya ce yalo baƙi launuha, sannan ganinta kalanta yana mai faifayewa. Tasurrun nadiri, duk nadiri, duk wanda ya ganta tana faranta masa rai saboda kyanta da kuma adanta. Har yau dai suka je suka ƙara nema ba su samu wannan saniya ba. Suka ƙara dawowa gurin Annabi Musa, qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, tambayan mana Allah ka ya faɗa mana wai ya saniyar nan take ne. Sai Ubangiji ya ce innal baqara tashabaha alaina. Sai suka ce kai, hakika saniyar ta rikitar da mu, sai mu ta ganin wasu suna kama da ita. Wa inna insha Allah la muhtadun, in Allah ya yarda za mu gano ta. Shine malaman tafsiri suka ce da ba dan sun ce insha Allah nan ba da sai sun ƙara koma. To sai Allah ya taimake su, suka ce in Allah ya yarda, suka mai da al'amari ga Allah. To wannan shine yasa suka gane ta. Sai aka gaya musu cewa innahu yaqulu innaha baqara, hakika Allah subhanahu wataala yana cewa wata saniya ce, la dalulun tusirul arda, ita ba horarriya bace da take noma ƙasa, ma'ana ba ta noma, wala tasqil harsa, kuma ba ta shayarwa, ma'ana a riƙa ɗaura mata kara tana shayar da wannan ba ta yi. Musallamatun, wacce take garau ba ta da aibi, gashi ya tafi ha babu aibu, kwatattiya ce babu aibu tattare da ita.
Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce haba, yanzu ka faɗi gaskiya. Na fata gani kun ji da annabi wai sai yanzu duk abin da ake faɗa ba su yadda ba, sai yanzu ne suke ganin cewa yanzu ka faɗi gaskiya. Fa zabahuha, suka je suka samu saniyar suka yanka, wa ma kadu yaf'alun, da ƙyar suka samu wannan saniyar suka yanka ta. Kun san shi fi'ili na kada a larabci, majoratin guraren da yake aiki, in ya zo da korewa shine ya tabbatar, amma in ya tabbatar kuma korewa ne. Wa ma kadu yaf'alun, da ƙyar suka iya yanka wannan saniya. Ina fata an gane. Yawwa, amma idan da an cire da sai ga yana kore aiki, amma in ya kore za ka ji yana ainihin tabbatarwa. Allah ya samu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa iz qataltum nafsan, to lokacin da kuka ainihin kashe rai, fadaratun fiha, ko kuka rinka yawo da jinin ran kuna jefa shi ana cewa wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ubangiji subhanahu wataala zai fitar da abin da kuka ɓoye, ma'ana abin da shi wannan bawan Allah ya ɓoye, mai kun ya fito ya ce shi ya kashe ya shiru, sai Allah ya ce to Allah zai bayyana gaskiyar al'amari. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai Allah ya ce ku daki wannan mataccen da shashin wani abu na wannan saniya ɗin. Kazalika yuhyillahu al-mauta, haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake rayar da matattu, wa yuriikum ayatihi, yana nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilu, tsammanin ku hankalta ku bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce. In ga Allah ya nuna musu, in ma kana musun cewa za a mutu, to gashi Ubangiji subhanahu wataala ya nuna maka gashi an rayar da shi, yayi magana ya kuma ƙara koma. Kenan nan gaba a kiyama za a ƙara tashin mutane a ce a tafi gurin hisabi, a tafi gurin kaza da sauransu. Amma duk da haka sai Ubangiji ya ce sun makasar qulubu, sannan duk wannan abin da ya faru sai zukatan ku suka ƙeƙashe, suka juya baya, suka ga duk ba su yarda da wannan abin da ya faru ba. Har yanzu ba za su miƙa wuya hakikanin miƙawa ba, sai sun ƙara shiga wata matsalar sannan za su zo neman tanyo da neman taimako. Allah ya ce fahiya kan hijara, zukatan naku ta zama kamar duwatsu, au ashaddi kaswa, ko kuma ma ta ma fi dutse tauri. Dutse ma ya fi me, ya fi zuciyarku saurin ko son karɓar gaskiya. Haka kuma za ga wanda ya riga ya kauce hanya, za ga duk yadda ka kai da ka nuna masa gaskiya, za ga ba zai fahimce ka ba. Kana ƙoƙarin nuna masa, yana ƙara nuna maka cewa shi fa bai fahimta ba. Allah ya kiyaye mu da gabarin kangarewa. Allah ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, akan samu duwatsun da ƙoramar ruwa take fita daga cikin su. Kaga shi da kansa dutsen ya fashe, ruwa ya fito daga ciki. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga ciki akwai wanda yake tsagewa, shi ma ruwa ya rinka fitowa a ciki. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda yake zama gari saboda tsoron Allah, saboda jin tsoron Allah da girman Allah da kaza, sai ya zama gari, ya dagargaje, ya zama ƙasa haka. Ai da ma Allah ya gaya mana farko an ɗauko, ya ɗauko amana, inna aradna amanata ala samawati wal ard wal jibal. Mun ɗora amana ta karɓar addini da kiyaye kaza da kaza akan sammai da ƙasai da duwar wasu, suka ce ba za su iya ba, ba za su iya ba. Amma ana kawo insan, mutum ya ce za mu ce za mu iya. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, dama shi mai yawan zaluntar karkata ne, ya runguma kuma yake nema ya tasa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Sai Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku sani Ubangiji subhanahu wataala ba mai rafkana ba ne gaban abin da kuke aikatawa. Ma'ana duk abin da kuka aikata Allah ya san shi, mala'iku sun rubuta, za a ba ku labarin sa ranar tashin alkiyama. Wanda ya alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya sharri ya ga sharri. Ai da ma ba zai yi mutum ka tsammanin samun saɓanin abin da ka aikata ba. Kai Allah ya ba mu labarin duniya ko misalin duniya, sai aka kwatanta mana ita kamar da damuna, ruwa ya sauko ya daki ƙasa, a yi shuka, a fitar da tsirrai, sai kuma a sare ta. To ita ma duniya haka za ta yi.
Tun ana rayuwa ana kaza, za a waye gari ta ma wannan an sare mu gaba ɗaya, sai kuma a zo a ƙara rayar da mu, sai kuma a yi hisabi. Na fata an gane. Kaga ai ba zai yiwu a damuna ba ka taɓa ɗaukar fatanya ka je gona ba, ba ka taɓa shuka ko da ƙwaya ɗaya ba, amma kuma kaka ta zo ka ɗauko hayan mota, ka siyo buhunhuna, ka ɗebo mutane, ka ce za mu je can nima da Allah za a yi mu wani girbi, ina so in ɗebo shinkafa buhu 50, buhu kaza. Ba zai yi kai haka ba, ko ba haka ba? Daga gonar za a zarce da mutum da wani a ce wannan akwai matsala, ba shi da hankali, ko ba haka ba? To haka yake ranar tashin alƙiyama. Duk abin da ka shuka, abin da kai kaza, wallahi abin shi za ka je ka girba. Allah ya riga ya gama magana. Man ya'mal misqala dharratin khairan yara, sharran yara. Daidai da ƙwayar zarra, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai tauye mana ba. Duk abin da kai daidai da ƙwayar zarra sai an kawo maka shi. A Nisa'i ma Ubangiji ya ce wala tuzlamuna fatila. Daidai da faran wannan ledar ta cikin dabino, in kayi alkhairi tamkar da Allah zai tauye maka ba, sai an kawo maka shi ranar tashin alkiyama. Na fata an gani. Da haka Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah kuma ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan bin daidai da kuma aiki da daidai din. Ina ga nan za mu tsaya, na rage wa malam aya ɗaya ko nan za mu dakata insha Allah. Akwai bayanan da nake tunanin za mu yi insha Allah subhanahu wataala. Sati mai zuwa sai na cika masa aya ɗayansa insha Allah subhanahu wataala.